Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa na gudanar da karɓaɓɓen zaɓe a shekara mai zuwa domin zaɓo wanda zai maye gurbinsa a matsayin shugaban ƙasa. Buhari ya bayyana haka ne a ga taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a birnin New York, bayan da ya koka akan yadda shugabannin wasu ƙasashe ke sauya kuɗin, wato ke sauya kundin tsarin mulki domin ci gaba da zama akan karagar mulki. Shugaban ƙasan, wanda ya jinjina wa ƙawayen Najeriya akan irin gudunmawar da suke bata wajen ganin demokradiyya ta zauna da gindinta, ya ce ɗaya daga cikin ababen tarihin da zai baiwa jama'ar ƙasar nan shine gudanar da karɓaɓɓen zaɓe a watan Fabrairu mai zuwa. Buhari ya shaida wa taron Majalisar Ɗinkin Duniya cewa a irin wannan lokaci a shekara mai zuwa wani sabon shugaban ƙasa ne zai tsaya a gabansu domin gabatar da jawabi a madadin Najeriya. A watan Mayu mai zuwa shugaban ke kawo ƙarshen wa'adin mulkinsa na shekaru 8 wanda ya fara tun daga shekarar 2015. Nan kuma wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin ƙasar nan sun soki tawagar kusan mutum 100 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta zuwa birnin New York na Amurka domin halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. 'Yan majalisar da ke sukar tawagar sun ce bai kamata a haɗa dandazon jama'a kusan mutum 100 ba a wannan lokaci da Najeriya take fama da matsin tattalin arziki. A taron da ke zamar wa Buhari na ƙarshe a matsayin shugaban ƙasa, shugaban ya yi jawabinsa na bankwana a wajen babban taron. Sai dai 'yan majalisa irin su Sanata Muhammadu Sani Musa na Majalisar Dattawa ya ce wannan taro ne da ake yi a kowace shekara, kuma kowa ya ga irin ayarin da yake ɗauka wajen tafiya irin waɗannan tarurruka tun bayan hawansa mulki. To yanzu dai muna gina majalisa, inda majalisar wakilai ta buƙaci babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan da ya binciki zargin da ake yi wa wani ɗan ƙasar China mai suna Geng Quanrong da kashe budurwarsa Umar Kulthum Buhari, wacce aka fi sani da Ummita, a jihar Kano. Hakan dai ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Rano, Kibiya da Bunkure daga jihar Kano, Kabiru Alhassan Rurum, ya gabatar a gaban majalisa a ranar Laraba. Da yake gabatar da ƙudurin, Rurum ya ce an aikata kisan ne a gidan su marigayiyar da ke unguwar Jambulo a birnin Kano a ƙarshen makon da ya gabata. Ɗan majalisar ya ce wacce aka kashe ɗin ta gamu da ajalinta ne a daidai lokacin da take yi wa ƙasa hidima a jihar Sokoto. Ya ce yadda ɗan China ya shafe sama da awa guda yana ƙoƙarin shiga ɗakin Ummita da yadda ya kashe ta daga bisani ya nuna ƙarara cewa dama ya shirya yin kisan ne. Shi ma da yake tsokaci a kan ƙudurin, ɗan majalisa Nkem Abonta na PDP daga jihar Abia ya ce akwai buƙatar ma a duba halascin zaman Geng da kuma harkokinsa a Najeriya. Ya ce bai kamata a ƙyale bincike a hannun 'yan sanda kaɗai ba, inda ya nemi majalisar da ta sanya kwamitocinta da suka dace domin su zo mata da cikakken rahoto akan hakan. Ɗan takarar shugaban ƙasa a babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce ba shi da hurumin sanyawa ko hana shugaban jam'iyyarsa Iyorchia Ayu yin murabus. A sanarwar da ya fitar ya ce cece kucen da ake yi a kan neman shugaban jam'iyyar ya ajiye aiki, ina so in nanata abin da na riga na faɗa a baya cewa mataki ne da Dr. Ayu kaɗai zai iya ɗauka. Ni ko wani daban ba mu ba, ba mu da hurumin yanke wannan hukunci. Martanin na Atiku na zuwa ne jim kaɗan bayan da ɓangaren gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya sanar da ficewa daga yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na shekarar 2023 har sai Mr. Ayu ya sauka daga kan mukaminsa kuma an naɗa sabon shugaba daga kudancin ƙasar nan. Nyesom Wike ya yi rashin nasara a zaɓen fidda gwani a hannun Atiku Abubakar, kuma tun daga lokacin ne ake ta kai ruwa rana da shi a ƙoƙarin ɗinke barakar da ta kunno kai a jam'iyyar. Daga cikin sharuɗan da Wike da 'yan korensa suka shimfiɗa akwai buƙatar shugaban jam'iyyar Iyorchia Ayu ya yi murabus. Sun ce ba zai yiwu a ce ɗan takarar shugaban ƙasa da shugaban jam'iyya su fito daga yankin arewa ba.
Yanzu kuma sai batun ilimi, inda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ce za ta ɗaukaka ƙara akan umarnin da kotu ta baiwa mambobinta na komawa bakin aiki ba tare da ɓata lokaci ba. A ranar Laraba ce da wato Laraba ce dai kotun ma'aikata ta ƙasa ta baiwa malaman jami'o'in umarnin komawa bakin aiki har zuwa lokacin da za ta yanke hukunci akan ƙarar da gwamnatin tarayya ta maka su a gabanta. Sai dai ASUU ta ce ta soma haɗa kan jigajigan lauyoyi ƙarƙashin jagorancin babban lauyan nan Femi Falana domin su wakilce ta wajen ɗaukaka ƙarar. Cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, shugaban ASUU na shiyar Lagos, Adelaja Adekoya, ya yi kira ga mambobin ƙungiyar da su kwantar da hankulansu sannan su haɗa kai su ci gaba da wannan gwagwarmaya har zuwa ƙarshe. Tun da fari, an ruwaito shugaban ASUU na ƙasa Farfesa Emmanuel Osodeke na cewa za su zauna su tattauna akan umarnin da kotun ta ba su na su koma bakin aiki. Idan dai za a iya tunawa, ASUU ta soma wannan yajin aiki ne a ranar 14 ga watan Fabrairun da ya gabata da zimman neman haƙoƙinta a wajen gwamnatin tarayya. Nan kuma Sifeta Janar ɗin 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya yi tir da Allah wadai da cin zarafin da wata 'yar sanda ko kuma wata uwar gida ta yi wa 'yar sanda, wato cin zarafin wata 'yar sanda da wata uwar gida ta yi. Ana zargin Farfesa Zainab Duke Abiola da cin zarafin Sifeta Taji Moses saboda ta ƙi amincewa ta yi mata ayyukan da ba su shafi waɗanda aka ɗauke ta aiki ta yi ba daga hukumar 'yan sanda. Teju na aiki ne da Farfesa Zainab, wacce ma'aikaciyar shari'a ce kuma mai rajin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya, a matsayin odali. Kuma lamarin ya faru ne a gidan farfesar da ke anguwar Garki ta birnin Abuja a ranar 20 ga watan Satumba. Yanzu haka dai Farfesa Zainab da wasu yaran gidanta da ake zargi da hannu a cin zarafi na hannun wato cin zarafin 'yar sandan suna hannu inda ake ci gaba da bincike. Haka zalika, babban Sifeta Janar ɗin Usman Alkali Baba ya umarci da a janye dukkanin 'yan sandan da ke aiki tare da farfesar. Ya kuma bayyana takaicinsa kan yadda matar da ke kirarin kare haƙƙin bil'adama za ta ci zarafin wani mutum, musamman ma wacce aka naɗa domin ta bata kariya. Ƙungiyar manyan ma'aikata a ɓangaren man fetur da iskar gas a Najeriya, PENGASSAN, ta zargi sojoji da kasancewa Ummul aba'isin yawaitar satar ɗanyen mai a ƙasar nan. Ƙungiyar ta yi wa kwamitin da Majalisar Dattawan ƙasar nan ya kafa domin gudanar da bincike akan matsalar satar ɗanyen mai a ƙarƙashin jagorancin Sanata Akpan Bassey ne wannan bayani. Shugaban ƙungiyar ta PENGASSAN na ƙasa Festus Osifo ya ce jami'an sojin da aka baiwa aikin kare bututun man ƙasar nan su ne suke haɗin baki da ɓata gari wajen satar man ta wajen ba da kariya ga ɓarayin da masu gudanar da ƙananan matatun mai. Osifo ya yi zargin cewa ana yin wannan satar ce da sanin hukumomin da aka ɗora alhakin kula da kadarorin man a ƙasar nan. Ya ce ɓangaren sojin da ke aikin tsaron ruwa na ƙasar nan, Amphibious Brigade, da kuma takwarorinsa na sojin ruwa da ke Fatakwal da kuma wasu manyan jami'an soji suna da hannu dumu-dumu a wannan ɗanyen aiki na satar ɗanyen mai. Osifo ya ce bincike ya nuna cewa har ma jami'an soji na ba da cin hanci ga manyansu domin kawai a tura su aiki a wuraren da ake wannan badakala a yankin Niger Delta. To nan kuma 'yan fansho ne suka yi zanga-zanga a kan watanni 74 da suka shafe ba tare da biyan su haƙƙoƙinsu ba a jihar Benue. 'Yan fanshon da suka yi ritaya daga cikin gwamnatin jihar sun zargi gwamna Samuel Ortom da biyan wasunsu naira 800 a wata a maimakon haƙƙoƙinsu da suka kamata. Sun bayyana cewa baya ga masu bin jihar haƙoƙinsu na watanni 74, akwai masu bin na wata 37, baya ga kuɗaɗensu na gratuity na shekaru 8 da gwamnatin ta yi watsi da su. Jagoran zanga-zangar ƙarƙashin inuwar Concerned Aggrieved Pensioners, Akosu Terium, ya ce sakamakon haka 'yan fansho na ta mutuwa saboda rashin kuɗin abinci da magunguna ga masu larura. Hakan ya sa muka rasa iyalanmu tunda ba mu da ƙarfin ɗaukar ɗawainiyarsu, ga cututtukan tsufa ga kuma yunwa, a cewarsa. Don haka suka yi tattaki zuwa majalisar dokokin jihar ta Benue Domin bayyana ra'ayoyinsu da kuma neman mafita. Da yake jawabi a madadin shugaban majalisar, Oliver Aguda ya ce shugaban majalisar, wanda yanzu haka ke takarar gwamnan jihar ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, baya gari, amma zai isar da saƙonsu a gare shi. A nan kuma an yi kira ga al'ummar mazaɓar Nasarawa ta tarayya da su alkinta kayayyakin more rayuwar da aka samar musu. Dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Nasarawa ta jihar Kano ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Nasiru Ali Ahmad, shine ya yi wannan kira a yayin ƙaddamar da aikin kafa harsashin ginin ƙarin ajujuwa 30 bayan 63 da ya gina a baya, da kuma cibiyoyin kiwon lafiya huɗu a unguwar Tudun Murtala da ke ƙaramar hukumar Nasarawa ta jihar Kano.
Yau mun zo ne don a ƙaddamar da ayyuka na ajujuwa ƙaramar hukumar Nasarawa guda 30. Yadda kuka sani, a baya mun yi wurin guda 70, yanzu kuma za a ƙara 30. Ba don wani abu, domin harkar ilimi na boko da na islamiyya yana da muhimmanci, kuma duk abin da za ka yi yanzu sai da ilimi. Shi yasa muka tsaya tsayin daka akan harkar ba da ilimi. A yadda ka sani kuma, mai girma gwamna ya ce ilimi kyauta ne a jihar Kano, to dole ne mu ma mu kawo namu gudunmuwar. Bayan haka mun zo nan mazaɓar Tudun Murtala don mu ƙaddamar da ayyukan asibiti, wato na primary health care. Wannan a yadda ka sani mun ƙaddamar da ayyuka a Ƙaura Goje, a Giginyu, a Hotoron Arewa, yanzu kuma yau gashi za mu yi a Ƙaura a Tudun Murtala, za a yi a Kawaji, sannan duk mazaɓun ma za a yi asibitin nan.
A nasa jawabin, mai magana da yawun dan majalisar tarayyar Rabiu Baba na Bego ya ce ubangidan nasa na da niyyar ci gaba da bunƙasa fannonin ilimi, kiwon lafiya, tallafawa matasa da samar da ruwan sha.
Kamar yadda kake gani, ba zaburarwa ba ce ba, wannan abu ne wanda yake ciki. Kasan kowanne shugaba idan zai tafi mali, Allah ya bashi dama, yana da blueprint nasa. Mai girma zaɓen majalisar tarayya yana da blueprint kamar guda uku zuwa huɗu. Wannan ɗaya wasu ne daga ciki, wanda akwai harkar ruwan sha, akwai samawa matasa aiki da empowering ɗinsu yana kai, sannan akwai inganta ilimi da lafiya.
Taron da ya samu halarcin ɗimbin matasa da 'yan siyasa daga ciki da wajen mazaɓar Nasarawa ta tarayyar. A nan kuma an buƙaci manyan jami'an ƙungiyar kare muradun jam'iyyar APC mai lakabin ANIM ko ANIM da su shigo, wato da shigo da masana da dattawa a cikin tafiyarsu domin cimma aniyar da suka sanya a gaba ta tabbatar da gaskiya da adalci a tsarin demokuraɗiyya. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya yi wannan kira a sa'ilin da yake karɓar bakuncin shugabannin ƙungiyar ta ANIM a fadarsa da ke Kano. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar ta ANIM Abubakar Sadiq Fakai ya ce sun kafa ta ne domin ciyar da muradan jam'iyyar APC gaba tare da taimakawa wajen tallata 'yan takara masu nagarta irin su Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Suna wannan ƙungiyar APC National Integrity Movement, ƙungiya kamar mai kare muradun ainihin 'yan jam'iyyar APC masu kishin APC ciki da waje, wanda suna ibin cikin wa'anda su ne mukaddasa wanda aka kawo jam'iyyar tun daga farko har ƙarshe, wanda suke da jam'iyyar gazuciyarsu kuma za su iya komi don su kare muradinta da kuma nasarorin da gwamnatinta ta kawo da kuma ingancin 'yan takarkarun da aka tsayar muna wanda za su yi takara, tun daga ɗan takarar shugaban ƙasa His Excellency Senator Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi, ɗan takarar mataimakin shi His Senator Kashin Shatima, da duka sauran 'yan takararmu, ba tare da kula da addinin su ko al'adar su ba.
Nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhaja tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke.
Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda wasu da ake zargin cewa 'yan damfara ne ta kafar intanet suka wawushe sama da naira miliyan 500 daga asusun wani kwastoma ya zuwa asusuna daban-daban har guda 18. Mai magana da yawun sashi musamman akan ayyukan damfara na rundunar 'yan sandan jihar Lagos, SP Eyitayo Johnson, ya ce daga baya 'yan damfarar na intanet sun aike da kuɗin ya zuwa sama da asusun ajiya 200 a bankuna daban-daban. Ya kuma kara da cewa sun yi hakan ne a tsakanin ranakun 23 zuwa 25 ga watan Afrilun da ya gabata. Kuma tuni sun kama mutane biyu da suke tuhuma da hannu a wannan mummunan aika-aika. Kawo yanzu dai an iya kwato sama da naira miliyan 160 a yayin da ake ci gaba da neman sauran mambobin wannan ƙungiya. SP Eyitayo ya ce za su gurfanar da waɗanda suka shigo hannu a gaban kuliya da zarar sun kammala bincike. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci manyan ƙasashen duniya da su lafta haraji akan kamfanonin da ke samar da makamashi mai gurɓata muhalli domin yin amfani da kuɗaɗen wajen biyan diyyar ɓarnar da ɗumamar yanayi ke yi wa al'umma. Haka zalika, babban magatakardar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci da ya amfani da kuɗaɗen harajin wajen rage wa talakawa raɗaɗin tsadar farashin kayayyakin masarufi. A yayin gabatar da jawabin buɗe taro a zauren Majalisar Ɗinkin Duniyar, Mr. Guterres ya ce hayaƙi mai guba, wato mai gurɓata muhalli, ya mamaye wannan duniya tamu. Don haka lokaci ya yi na kawo ɗauki, yana mai cewa akwai buƙatar ɗora laifi akan kamfanonin da ke samar da makamashin da ke gurɓata muhalli. Guterres ya zargi kamfanoni da hannu wajen ta'azzara yanayi na zafi da kuma yadda wani yanki a Pakistan mai faɗin kwatankwacin girman Birtaniya da ruwa ya mamaye a baya-bayan nan. Kuwa a 'yan makonnin da suka gabata, babban magatakardan ya caccaki waɗannan manyan kamfanonin samar da makamashi na man fetur da iskar gas akan yadda suke cin ƙazamar riba a daidai lokacin da suke ba da gudunmawa wajen gurɓata muhalli a ƙasashe matalauta. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gana da shugabannin Rwanda da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo yayin da ake ci gaba da samun tashin tashina a kan iyakokin ƙasashen biyu. Ƙasashen da ke yankin gabashin Afirka na samun rashin jituwa saboda ayyukan 'yan tawaye a kan iyaka. Ganawar na zuwa ne bayan da shugaban Rwanda Paul Kagame ya shaida wa zauren Majalisar Ɗinkin Duniya cewa nuna wa juna ɗan yatsa ba zai warware rikicin ba. Shi kuwa shugaban Congo Felix Tshisekedi ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa ya yarda ya yi aiki da 'yan tawayen M23 a ƙoƙarin ganin sun bar yankunan da suke riƙe da su da kuma ganin al'umma sun koma gidajensu. Shugabannin uku sun yi keɓaɓɓiyar ganawa ce a wani ɓangare na babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana yanzu haka a birnin New York. Congo na zargin Rwanda da goyon bayan ƙungiyar 'yan tawaye ta M23, to amma gwamnatin ta shugaba Paul Kagame na musanta wannan zargi. Shugaban Rasha, wato shugaban Ukraine Vladimir ko shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce dole ne Rasha ta fuskanci hukunci akan mamayar da ta yi wa Ukraine. Shugaban ya yi wannan kira ne a jawabin da ya gabatar ga babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da yanzu haka ke gudana a birnin New York. Ya buƙaci da a kafa kotun hukunta laifuffukan yaƙi ta musamman domin hukunta Rasha da kuma biyan su diyya akan irin asarar da ta haddasa a Ukraine. Mr. Zelensky ya ce akwai kuma buƙatar a tsaurara takunkumai akan ɗaiɗaikun mutane duba da cewa suna tsoron rasa dukiyarsu. Yaƙin Ukraine ya sake mamaye manyan batutuwa da aka riƙa tafka muhawara a kansu a yayin taron. Firaministan Birtaniya Liz Truss ta yi alkawarin ci gaba da baiwa Ukraine taimakon soji har sai yadda hali ya yi. To daga fagen wasanni kuma, ɗan wasan Manchester United Cristiano Ronaldo ya ce ba zai yi ritaya ba bayan an kammala gasar cin kofin duniya a wannan shekara. A watan Nuwamba za a fara gasar, wacce ƙasar Qatar ce za ta karɓi bakunci. Ɗan wasan mai shekaru 37 Ronaldo Wanda ɗan asalin ƙasar Portugal ne, ya ce yana da burin ya ga ya taka leda a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai na shekarar 2024, a cewar kamfanin dillancin labarai na AP. Ronaldo ya bayyana haka ne a wani taro da aka yi a ranar Talata bayan da hukumar ƙwallon ƙafar ƙasarsa ta Portugal ta karrama shi saboda zarrar da ya yi wajen zira ƙwallaye. Tun a farkon shekarar nan Ronaldo ya yi watsi da raɗe-raɗin da ake na cewa zai yi ritaya bayan an kammala gasar cin kofin duniya a Qatar. Dan wasan dai na ta fuskantar tarnaƙi a ƙungiyarsa ta United, inda ba kasafai ake saka shi a farkon wasa ba. Ɗan wasan tsakiyar Netherlands Frenkie de Jong ya ce har kullum yana son ci gaba da zama a Barcelona bayan da ya ƙi tafiya Manchester United akan kuɗi fam miliyan 65 a lokacin kasuwar 'yan wasa ta bazara, in ji jaridar Mirror. An danganta ɗan wasan tsakiya na Juventus Manuel Locatelli da tafiya Arsenal. Ɗan wasan na Italiya ya kasa burge kociyansa Massimiliano Allegri tun bayan da ƙungiyar ta saye shi fam miliyan 30 daga Sassuolo, in ji jaridar Calciomercato. Arsenal ta tuntuɓi ɗan wasan tsakiya na Eintracht Frankfurt Jesper Lindstrom, mai shekaru 22, akan ko yana son zuwa ƙungiyar a watan Janairu akan farashin fam miliyan 17, in ji jaridar Bild da ake bugawa a ƙasar Jamus. Borussia Dortmund ta yi wa matashin ɗan wasan tsakiyar na Ingila Jude Bellingham, mai shekaru 19, tayin wanda Manchester United da Liverpool ke so farashi akan kusan fam miliyan 130, in ji jaridar Athletic. Mataimakin shugaban Flamengo ya ce babu wata magana ta sayar da Joao Gomes, mai shekaru 21, bayan da ake danganta ɗan wasan da na tsakiya da na Brazil da kulob ɗin Liverpool da kuma Manchester United, in ji jaridar ESPN ta ƙasar Sipaniya. To wacce kuma da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.